وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
قال نفطويه.
Mallam Niftawai ya faɗa.
ذهب ناس إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم مخاطب بهذه الآية.
Wasu mutane sun tafi zuwa cewa wai shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama an zarge shi ne a cikin wannan aya.
وحاشاه من ذلك.
Allah ko ya kiyashe shi daga wancan nan.
بل كان مخيرا.
Shi shugaba sallallahu alaihi sallama ya kasance abin bawa zaɓi tsakanin yin izinin ko rashin sa.
فلما أذن لهم أعلمه الله تعالى أنه لو لم يأذن لهم لقعدوا لنفاقهم.
Yayin da ya izinin gare su, sai Ubangiji ya sanar da shi cewa ya Rasulullah, ai da baka izinin gare su ba ma ba za su fita ba saboda munafikai ne.
وأنه لا حرج عليه في الإذن لهم.
Sannan kuma Ubangiji ya sanar da shi cewa to babu fa wani laifi gare shi a cikin izinin da yake, saboda dama an ba shi damar in ya ga dama ya izinin, in kuma bai ga dama ba kar ya izinin.
قال الفقيه القاضي وفقه الله تعالى.
Shehuna alfaqihu alqadi baban Falalu ya faɗa, Allah ya masa gamdakatar.
يجب على المسلم المجاهد نفسه الرائد بزمام الشريعة خلقه أن يتأدب بآداب القرآن.
Ya wajaba a bisa musulmi wanda yake horon kansa da wato mai ƙoƙarin ya ga ya tsare kansa akan dokokin Allah, ya hane ta gabarin ƙetare iyakokin Ubangiji tabaraka ta'ala, mai horon kansa da ragamar shari'a, wanda ya saki lamarinsa baki ɗaya, ya ɗaure shi da ragamar shari'a sai inda shari'a ta je shi. In ta ce ya yi, ya yi, in ta ce kar ya yi, ya hannu. To duk musulmin da yake haka, mai ƙoƙarin bin Allah sau da ƙafa, to ya zama wajibi gare shi ya ladabtu da irin ladubban da Alƙur'ani ya zo da su.
في قوله وفعله.
Ya wajaba musulmi ya lazumci irin waɗannan ladubba a maganarsa da aikinsa.
ومعاطاته ومحاورته.
Da mu'amala tasa da kuma zantuttukansa.
وهو عنصر المعارف الحقيقة.
Haƙiƙiyatu ko?
نعم، وهو عنصر المعارف الحقيقية.
Saboda shi Alƙur'ani shine kundin na sane na haƙiƙa.
وروضة الآداب الدينية والدنيوية.
Shine dausayin nan na ladubba na addini da na duniya.
وليتأمل هذه الملاطفة العجيبة.
Alƙur'ani ba yana koyar da mu kurin yadda za mu je lahira salin alin ba, yana koya mana ma ita kanta rayuwar duniyar, ya za mu yi ta irin yadda ya kamata mu rayu a duniyar. To don haka ya wajaba wanda duk yake ƙoƙarin bin dokar Allah sau da ƙafa, to ya ƙoƙarin ya lazumci irin waɗannan ladubba yanzu da za a kawo mana, irin yadda Allah yake ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda yake tausasa masa azance, irin yadda yake girmama shi, irin yadda yake mutunta shi, irin yadda yake karrama shi. To za a yi mana bayani a nan. To ya wajaba kowa ya ladabtar da kansa da irin waɗannan ladubba.
السؤال من رب الأرباب.
Eh, lallai ya tsaya, wali ya ta'ammal, ya tsaya ya zuzzurfan tunani. Hadhihi al-mulaqafata al-ajibata, ya dubi wannan salo na tausasawa mai ban mamaki a cikin zancen Allah da bakinsa.
السؤال من رب الأرباب.
A cikin irin salon yanda Ubangiji, wanda shine mamallakin dukkan abin mallaka, tabaraka ta'ala, hatta tambaya ma in zai tambayi ma'aikin sai ya tausasa ta. A madadin kurin ya tafi kai tsaye tambaye shi lima azinta lahum, a sai da aka tausasa, sai da aka fara shimfiɗa, aka yi sharar fage ga tambayar, aka fara masa da afallahu anka, sannan kuma aka ce lima azinta lahum.
المنعم على الكل.
Wanda shi Ubangiji tabaraka ta'ala shine mai yin ni'ima, mai ni'imtawa a bisa kowa, a sahun farko sayyidina Rasulullahi.
المستغني عن الجميع.
Shine mawadaci gaburan kowa, amma tare da wannan ni'ima tasa da ya ni'imta bayi, tare da wannan wadatuwa tasa gaburan bayin, amma mu ga hatta shi in zai magana da aikin Allah, mu tsaya mu tara hankali mu ga ya yake zance da shi.
ويستثير ما فيها من الفوائد.
Lallai musulmi mai ƙoƙarin bin dokokin Allah ya tsaya ya ƙoƙarin ya tono, wato ya gano abin da yake cikin irin wannan salo na Allah na daga fa'idoji na wato irin yadda ya kamata a yi ladabi a tare da ma'aikin Allah.
كيف ابتدأ بالإكرام قبل العتب.
Ya tsaya ya duba ya ga ya Ubangiji ya fara ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ban girma kafin ya ƙwanƙwashe shi.
وآنس بالعفو قبل ذكر الذنب.
Ya fara ɗebe masa kewa da tabbatar da abuwarsa gare shi kafin ya ambata masa zunubi, in har akwai zunubi.
إن كان ثم ذنب.
Da akwai zunubin baki, to babu.
قال تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Ya Rasulullahi, to an fita daga waccan afallahu anka, za a shiga wata sabuwa. Daga irin wannan ayoyi waɗanda suka ƙunshi irin wannan girmamawa da tausasawa a zance ga sayyidina Rasulullahi, wanda ya jawo musulmi mu tsaya mu yi zuzzurfan duba a kansu, mu ɗau izina da gare su. To faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, walaula an thabbatnaka laqad kirta tarkanu ilaihim shay'an qalila.
قال بعض المتكلمين:
Shashin malaman tafsiri sun faɗa, malaman tauhidi sun faɗa.
عاتب الله الأنبياء صلوات الله عليهم بعد الزلات.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙwanƙwashi annabawansa bayan sun yi tarko auda.
وعاتب نبينا صلى الله عليه وسلم قبل وقوعه.
Shi kuwa annabi sallallahu alaihi sallama rigakafi aka yi masa, ba a bari har ya tarko aulan ba, sai aka ƙwanƙwashe shi don a sa shi ya zama ya tsautu, ya hannu gabar haka.
ليكون بذلك أشد انتهاء ومحافظة لشرائط المحبة.
Saboda shugaba sallallahu alaihi sallama ya zama mafi tsananin wato hannuwa da wannan rigakafi da aka yi masa, kuma ya zama mafi tsananin kiyayewa ga sharaɗan ƙaunar Allah gare shi.
وهذه غاية العناية.
Wannan ita ce makwarar kulawar Ubangiji gare shi.
ثم انظر كيف بدأ بثباته وسلامته قبل ذكر ما عاتبه عليه.
Sannan ka tsaya kai duba, kai tunani, ka ga yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya fara masa da cewa fa ya tabbatar da shi, ba wata raurawa da zai yi, ba wata girgiza da zai yi, ya kuma tabbatar da kuɓuta tasa kafin ya ambaci abin da ya kwankwashe shi a kai.
وخيف أن يركن إليه.
In har da ya kwankwashe shi ma kenan, dan ba kwankwashe shi ba ciki. Aka guji kuma aka guje masa ya zama ya karkata zuwa ga wannan abu. To kafin ma a ambaci ana gudun ya karkata ga hakan, aka fara yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya fara da walaula an sabbatna ya Rasulullahi, ba dan mun riga mun tabbatar da kai ba, mun kafa zuciyarka, ba wani abu da zai girgiza ka, ba wani abu da zai kautar da kai. Laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ba dan mu muka maka irin wannan gata, muka girka ka, muka kafa ka, Muka tabbatar da kai ba, to da ka karkata zuwa gare su, irin abin da su ja ka nan yau, gobe su kira ka ga wannan, jibi su kira ka ga wannan, su yafice ka nan, su yafice ka nan. Ba fa mun riga mun gama tabbatar da kai ba, mun girka, mun kafe ka yadda ba za ka taɓa sauraron su ba. Da ka saurare su, da ka karkata zuwa gare su, amma da zai yiwu ma a takadiri kai hakan, to da karkatar da za ka gare su ‘yar karkata ce, ‘yar ikon nan, ‘yar ƙanƙanwa. Ka ji da yadda ake ta sassaƙi abu, ake ta sassaƙi shi, ana sassaƙi.
وفي أثناء عقده براءته.
Kaga yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya kunshe tabbatar da kuɓuta tasa a tsatsakin bayyana masa da abin da ake guje masa ya auka a cikin, aka tabbatar masa ba fa zai auka din ba a ciki.
نعم. وفي طي تخويفه تأمينه وكرامته.
Aka kuma kunshe masa a kunshin nan na wato tsoratar da shi, aka kunshe masa kubutarsa da kuma wato
كرامته.
ba shi girma cikakke a cikin haka.
نعم. ومثله قوله تعالى.
Irin wannan ne faɗin Ubangiji maɗaukaki.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك.
To wannan mu dubi irin wannan salo da Allah ya amfani da shi a cikin wannan aya.
نعم.
Walola an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Wato mu ga irin yadda akwai wasu zantuka da shi kansa tabaraka ta'ala baya fuskantar da su kai tsaye ga sayyidina Rasulullah, sai yayi shawagi. Bayan yayi shawagin kuma sai ya sassaƙe, ya sassaƙe, ya sassauto abin da zai faɗa ɗin. To ga kuma wani sabon misali. Haka na Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa:
نعم. لقد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك. الآية.
Haƙiƙa ya Rasulullahi, mun sani cewa irin shaci faɗin da suke su faɗa gare ka yana damunka, yana baƙanta maka, yana sa ka baƙin ciki. Amma ka kwantar da hankalinka, duk irin wannan shaci faɗi da suke ba faɗa suke ba akan ƙarshe, amma a haƙiƙar su innahum la yukadzibuna, a cikin ransu sun tabbatar da magaskaci ne, ba sa ƙaryata. Sai na Ali karramallahu wajhahu ya faɗa.
قال أبو جهل للنبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Jahal ya faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به.
Madalla turki.
نعم.
Ya ce, ya Rasulullahi, mu fa kai akan kanka ba mun san magaskaci ne, ba mu taɓa jin ka zo da saɓani ba, ba ma ƙaryata. Amma ba wannan abu da ka zo da shi ba, wannan wahayin da ka zo ka ce an ce Allah ɗaya ne tak, kar abota gunki, to mu ba wannan shi ne ba mu yarda da shi ba. Amma dai kai akan kanka mun san magaskaci ne, ba kuma ma tuhumarka da ƙarya. Ya ce amma dai wannan abin na tauhidi da ya zo da shi shi ne ba su yarda da shi ba.
فأنزل الله تعالى: فإنهم لا يكذبونك.
Da ya faɗa haka sai Allah saukar da wannan aya, yake rarrashin ma'aikin Allah, yake kwantar masa da hankali, yake cewa da shi, to ka gama ka kwantar da hankalin ka Rasulullahi, ba ka tabbatar cewa fa duk wannan abu da suke na jayayya da kai suna yi ne fa akan harshe, amma a cikin rawukansu sun kwanda sanin cewa magaskaci ne, ba sa ƙaryata ka ya Rasulullahi.
الآية.
Anan ya kawo fuskoki daban-daban ta yaya wannan zance na Abu Jahal zai iya zama. Ya ce la nukaddibuka, amma kuma ya ce nukaddibu bima ji'ta bihi. Ya zai saurari a hankali mutum ya zo da abu, a ce shi wanda ya zo da abun ba a ƙaryata shi ba, an yadda magaskaci ne, amma abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne. To ta yaya za a yi rashin gaskata abin da ya zo da shi ɗin nan ya iya tsallake shi wanda ya zo da abin? Eh? Ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Zai yiwu.
A nan ya yi dogon jawabi na ta wace fuska da wace fuska hakan za ta yi. Amma ni bayan duk wannan dogayen bayanan da magabatan suka yi, ni kuma Allah ya samu wasu fuskoki guda biyu da hakan za ta yi, da fuskokin da hakan za ta yi a tare da su, cewa wato shi akan kansa ba sa tuhumarsa da rashin gaskiya, ba sa zarginsa da ƙarya, amma abin da suke tuhuma, suke zargi, suke shakku a kai, cewa wanda yake zuwa ya kawo masa saƙon, su ba su yadda mala'ika ne ba, ba su yadda mala'ika ne ke kawo masa saƙon ba. Su suna ganin dai wani ne dai can yake rudarsa da abin da yake rudarsa da shi. Don ka ai kaga shi akan kansa sun tabbata magaskaci, amma tun da su suna tuhumar mai zuwan masa da abin da yake zuwan masa nan da shi, su ba su yadda yaƙinan mala'ikan ne ke zuwa masa da wahayi daga Allah ba. To don haka kamar ai suna ganin kamar shi tausaya masa ma suke, rudarsa ake yi. Za ka kaga a wannan surar zai saurari cewa sun gaskata shi akan kansa, amma kuma ba su gaskata abin da ya zo musu da shi ba. Ba dan shi ba su gaskata shi ba, a saboda wanda ya zo masa da abin shi suna da tuhuma a kansa. Kuma za mu ga abin da zai ƙarfafi wannan taujihin a ayoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba, inda Allah yake tabbatarwa ƙarar cewa ba lallai wanda yake zuwa wa sayyidina Rasulullahi da wannan sako yaqinan dahir ba wani ba ne, mala'ika ne. Gashi nan, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thumma amin. Duk Allah ya jeranto wannan ne a dan ya ije wannan shakkun nasu da tuhumar tasu ta cewa su ba su yadda mala'ika ne ke zuwa masa da wannan aiki ba. Wannan fuska guda kenan. Sannan akwai kuma ɗaya fuskar, sun yadda da gaskiyarsa, ba sa tuhumarsa da ƙarya, amma kuma sun jefe shi da wata kasassaɓa, shine cewa akwai wani taɓi a cikin tunaninsa ko hankalinsa. Don haka kenan ba sa zargin cewa ƙarya ce yake girbawa, yake shato ta da gangan yake faɗa, amma suna jifansa ne da cewa a'a, wani motsi ya samu a tunaninsa, tunaninsa ne ya samu matsala. Kaga shi ma a wannan surar kaga ba su zarge shi da ƙarya ba, ba su tuhumce shi da ƙarya ba, amma kuma abin da ya zo da shi ɗin ba su karɓa ba, ba su yarda ba, ba su kuma gaskata ba. Saboda suna ganin abu ne wanda ya zo ta kan tunani wanda yake ba daidaitacce ba. Shi ma a nan za mu samu ayoyin da za su ƙarfafi wannan taujihin, saboda a cikin Alƙur'ani za mu samu ba aya guda ba inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake ije wannan tuhuma da wannan zargi ga barin shugaba. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. To kaga yana ije wannan tuhuma da suke akan ma'aikin Allah. A wata aya kuma yake faɗa wa ma sahibukum bi majnun. Kaga ai suna wannan tuhumar ne, dan haka Allah yake angijewa, yake wato musawa. Amin. Amin.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كذبه قومه حزن.
An rawaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin da mutanensa suka ƙaryata shi, sai wannan ya ɓata masa, ya jefa cikin baƙin ciki.
جاءه جبريل عليه السلام فقال:
Sai Jibril ya zo gare shi alaihi salamu, ya ce da shi:
ما يحزنك؟
Ce ya Rasulullahi, baƙin cikin me kake, me yake ɓata ma rai?
قال: كذبني قومي.
Sai shugaba ce da Jibril ya ce ai mutane na ne ba su gaskata ni ba.
فقال: إنهم يعلمون أنك صادق.
Sai Jibril ya ce da shi to kwantar da hankalinka, in dai wannan ne yake ɓata maka rai, Ya ce kwantar da hankalinka, sun fi kowa sanin cewa kai magaskaci. Abinda duk ka ji akan harshen suna faɗa to akan harshen yake, amma a cikin rawukansu Allah ya ce in gaya maka yana sanar da kai abin da yake cikin rawukansu. A cikin rawukansu sun tabbatar cewa magaskaci ne.
نعم. فأنزل الله الآية.
Sai Ubangiji ya saukar da wannan ayar.
نعم. ففي هذه الآية منظر لطيف المأخذ.
To a tsaya fa a yi tunani.
نعم.
In muka tara hankali za mu ga cewa a wannan aya inda Allah ke faɗa qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadzibuna. To in muka ba tara hankali muka duba abin da Allah ke faɗa cikin wannan aya, za mu ga akwai wata macira mai taushin gaske, mai taushin marƙa.
نعم. نعم. من تسليته تعالى له صلى الله عليه وسلم.
Wanda shine rarrashin Ubangiji tabaraka ta'ala ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga irin yadda Allah ke rarrashin ma'aikin
وإلاجه في القول.
Da kuma yadda Allah ya tausasa musu a cikin zancen.
نعم. لأن قرر عنده أنه صادق عندهم.
Ta inda Allah ya tabbatar da ma'aikinsa cewa magaskaci ne hatta a wajen kafiran da mushrikan sun san magaskaci ne shi.
وأنهم غير مكذبين له.
Ya sanar da shi cewa shi ba abin dangantawa ne zuwa ga ƙarya ba a wajensu.
معترفون بصدقه.
In suka keɓe a bayan idansa suna furici tsakaninsu da juna cewa magaskaci ne ma'aikin Allah.
نعم. قولا واعتقادا.
Suna faɗa haka akan harshensu, kuma a cikin zuciyarsu ma haka suka ƙudurce cewa magaskaci ne.
فقد كانوا يسمونه قبل النبوة الأمين.
Sun kasance tun kafin annabta suna kiransu da al'aminu, ai saboda tsananin amincinsu ne da shi da kuma yadda suka yarda da gaskiya ta sa har suke kiransa ma da al'aminu.
فدفع بهذا التقرير التماض نفسه بسمة الكذب.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya angije ƙonuwar ran ma'aikin Allah, ya ije wannan ƙonuwa ta ran ma'aikin Allah da wannan haƙiƙa da ya tabbatar masa, wacce suke ƙoƙarin babban kiya a kanta suke ɓoye ta.
نعم.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya fallashe su, ya ga ma'aikin Allah haƙiƙar abin da ke cikin ransu.
نعم. نعم. ثم جعل الضم لهم بتسميتهم جاهلين ظالمين.
Sannan Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya zargi ba ga ma'aikinsa yake ba, a zargi ga waɗannan masu munafunci, don kusan gaba ɗayansu kafiran za ka iya sakin munafunci a kansu, tunda sun a cikin rawukansu sun yarda ma'aikin Allah magaskaci, amma akan harshe suke ƙaryata shi. Sai Ubangiji ya bayyana da cewa su ne ababen zargi. Da aka sai na Rasulullahi ya kwantar da hankalinsa, ba shi ne ya kamata ya damu ba, su yau da ba su damu, saboda su ne masu baƙin hali, masu mugun aiki, tunda azzalumai ne. Zalunci shine ka ajiye abu ba a mahallinsa ba.
فقال تعالى: ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Ubangiji ya faɗi cewa su azzalumai wato kangara kullum suke da faskara ga ayoyin Allah, mursisi suke yi suke Musa, amma a cikin ransu sun tabbatar cewa magaskaci ne sai na Rasulullah.
وحاشاه من الوصم.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya kiyashe shi daga wannan tabo na yarfe da suke masa na rashin gaskata shi akan harshensu.
نعم. وطوقهم بالمعاندة بتكذيب الآيات حقيقة الظلم.
Ubangiji ya saƙandamta musu haƙiƙanin zalunci, ya rataya musu shi a wuyayensu cewa azzalumai ne na haƙiƙa, saboda wato irin yadda suka yi kangara, suka yi faskara ga gaskiyar da sun yarda a cikin ransu sun san cewa gaskiyar ce, amma suka yi mursisi suka ƙi karɓarta.
نعم. نعم. إذ الجهل إنما يكون ممن علم الشيء ثم أنكره.
Eh, kamar da Allah ke cewa walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun.
نعم.
Azzalimai ne dai kullum suke kangara, suke faskara ga ƙin karɓar ayoyin Ubangiji tabaraka ta'ala. To ai shi musu Yana aukuwa ne, musawa tana aukuwa ne daga wanda ya san abu sannan kuma ya ƙi karɓarsa. Shi ake cewa ya musa abu.
كقوله تعالى.
Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya sake faɗa a wata ayar.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
A gaban ka kuma akan harshen su suna musa abin da ka zo da shi ɗin, amma fa a cikin rawukansu kawukansu ta gama tabbatarwa, ta sakankace cewa lallai kuma gaskaci ne a cikin abin da ka zo da shi ɗin nan. Amma saboda tsabar zalunci da girman kai ga wannan karɓar gaskiya, shi yasa suka yi wannan faskara da wannan kangara.
ثم عزاه وآنسه بما ذكره عمن قبله ووعده بالنصر.
Sannan Ubangiji ya rarrashi shugaba sallallahu alaihi sallama, ya ɗebe masa kewa da abin da
بما ذكره عمن قبله ووعده بالنصر.
Da abin da ya ambata ga wanda yake gabaninsa na daga annabawa. Sannan kuma Ubangiji ya alƙawarta masa taimakonsa, cewa yana tare da shi kuma zai ba shi nasara.
نعم. لقوله تعالى.
A inda Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce da shi:
ولقد كذبت رسل من قبلك الآية.
Allah yake faɗa wa laqad kudzibat rusulun min qablika, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ci gaba da cewa fasabaru ala ma kudzibu wa uzu hatta atahum nasruna wa la mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min anba'il mursalin.
فمن قرأ لا يكذبونك بالتخفيف فمعناه لا يجدونك كاذبا.
To duk mu tsaya mu fa tara hankali mu kalli irin wannan salo na rarrashi da Allah ya ga sayyidina Rasulullah. Bayan an tabbatar masa da cewa ya kwantar da hankalinsa, ba fa ƙaryata shi suke ba, wato girman kai kurin suke gaban gaskiyar, amma a cikin ransu sun tabbatar sun sakankance a bisa gaskiya ta sa. Sannan kuma Ubangiji ya daɗa rarrashinsa da cewa to ya Rasulullahi, amma ƙaddara ma ƙaryata kan su kai, to ai ba kai ne faro ba a cikin manzanni da aka ƙaryata. Manzanni da dama da na aiko gabaninka, ai mutanen sun ƙaryata su. Za ka kwantar da hankalinka. In ma hakan suka yi, wanda an gaya masa ba hakan suka yi ba, to a takadiri da ma hakan suka yi, shine Allah yake cewa da shi to ba kai kaɗai aka yi wa haka ba. Da aka kwantar da hankali. Manzannin da suka gabace ka ma an musu haka, kuma suka jure a bisa rashin gaskata su da mutanen su suka yi. Da kai ma Rasulullahi muna rarrashin ka, kai ma ka yi haƙuri, ka jure. Kuma haka al'adar manzanni ta gudana, in an musu haka su jure, su haɗe irin cutar da mutanen suka cutar da su. Mu kuma al'adar mu ta gudana cewa in an musu haka, mu kuma taimakonmu da nasararmu ta zo ga annabawa da manzanni. Da kai ma haka za mu maka. Kwantar da hankalinka, nasara tana tafe.
فمن قرأ لا يكذبونك بالتخفيف فمعناه لا يجدونك كاذبا.
To wanda ya karanta wannan aya da la yukzibunaka ke.
لا يكذبونك.
La yukzibunaka. Ba la yakzibunaka ba.
نعم.
Yakzibunaka kan ai yakzibunaka.
نعم.
Kulli hal aikin su kenan, yakzibunaka. Suna girba masa ƙarya.
نعم.
Ai aikin su kenan da.
نعم.
In ka ce yakzibunaka, suna girba maka ƙarya.
نعم.
To yukzibunaka kuma, wato suna danganta maka ƙarya, ko kuma su same ka ba magaskaci ba. To shine Allah ce la yukzibunaka, ba za su taɓa samun ka mara gaskiya. Ko sun yi da'awar ƙarya sun yi maka yarfa da ita, to ba za su faɗi abin da ka taɓa yi wanda yake na ƙaryar ba. Fa innahum la yukzibunaka, ba za su taɓa samun ka ba magaskaci ba, ba za su taɓa samun ka maƙaryaci ba.
وقال الفراء والكسائي.
A ƙira'ar la yukzibunaka kenan. Mallam Farra'u gwanin ilimin Arabiya da mallam Kisa'i shi ma gwanin Arabiyar ne kuma gwanin ƙira'a.
نعم. لا يقولون إنك كاذب.
Ma'anar la yukzibunaka da ya zo a wannan ƙira'a, wato Ba sa gangancin su faɗi su danganta maka ƙarya, ya Rasulullahi. Wato ba sa danganta ka zuwa ga ƙarya, ba sa cewa kai maƙaryaci ne.
نعم. وقيل لا يحتجون على
Ga abin da babban maƙaryacin ya faɗa a can, Abu Jahal. Ai hakan ya faɗa dama. Ya ce to ba mu ba kai fa muke ƙaryatawa ba. Haka ya ce ba shi suke ƙaryatawa ba shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce abin da ya zo da shi ɗin shi suke ƙaryatawa.
وقيل لا يحتجون على كذبك.
Wasu ko malaman suka ce wato ma'anar ƙira'ar la yukdhibunaka, wato koda sun kuntuka akan harshensu sun yaɓa maka, sun maka yarfan rashin gaskiya, to zai zama kurin kuntukawa suka yi.
نعم.
Amma in aka ritsa su aka ce ku faɗi me ya faɗa ba daidai ba, ku faɗa mana me ya faɗa ba na gaskiyar ba, ba za su iya kawo shi ba.
ولا يثبتونه.
Eh, ba kuma za su iya tabbatar da hakan ba.
ومن قرأ بالتشديد فمعناه لا ينسبونك إلى الكذب.
Da aka ita ayar ta zo da ƙira'a guda biyu. Akwai fa'innahum la yukadzibunaka, akwai fa'innahum la yukdzibunaka.
نعم. وقيل
Da aka kazzaba yukadzibu takdiba.
نعم.
Kamar kaffara yukaffiru takfiran.
نعم.
Khata'a yukhatti'u takhti'an.
نعم.
To haka kuma ta zo da fa'innahum la yukdzibunaka. To yukdzibu mudari'i ne na akzaba. Akzaba yukdzibu ikzaba. Kamar akfara yukfiru ikfaran. Akhta'a yukhti'u ikhta'an.
نعم.
A bisa kiyasi.
نعم.
Amin.
ومن قرأ بالتشديد فمعناه لا ينسبونك.
Kaga in aka ce a larabci, in aka ce kaffara,
نعم.
ba na kaffara ba.
نعم.
In aka ce kaffara fulanun fulana, aka ce to ma'anarsa wane ya kafirta wane.
نعم.
To kamar kazzaba yukazzibu kenan. Kamar a ce kazzaba fulanun fulanan, wane ya ƙaryata wane. To haka kuma in ka ce akfara fulanu fulana, wane shi ma kamar kazzaba ne. Wato dukkaninsu ma'anarsu an danganta shi ga wannan abu. In kaffara ne ka ce kaffara fulanan fulanan, ko ka ce akfara fulanan fulanan, wato ya kira shi da kafiri, wato ya danganta masa kafirci. To in kuma kazibu ne ka ce kazzaba fulanan fulanan ko akzaba fulanan fulanan, wato nasabahu ila kadhibi ko sammahu kaziba, ko ka ce ma'anarsa ya kira shi makaryaci, ko ka ce ya danganta masa ƙarya, duk ma'anar dai guda ce.
نعم. وقيل لا يعتقدون كذبك.
An ce ma'anar fa'innahum la yukdhibunaka, wato a cikin rawukansu ba sa ƙudircewar ƙaryarka, gaskiyarka suke ƙudircewa a cikin ransu.
ومما ذكر من خصائصه.
Yana daga abin da Ubangiji ya ambata na daga keɓance-keɓancen, kuma yana daga abin da malamai suka bayyana na daga keɓance-keɓancen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga sayyidina Rasulullahi a salon zance da yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وبر الله تعالى به.
Da irin yadda Ubangiji yake kyautata masa a cikin zance.
أن الله تعالى خاطب جميع الأنبياء بأسمائهم.
An gama watan, za a shiga wani sabon misalin.
نعم.
Cewa in muka komo Alƙur'ani muka dubi irin yadda Allah yake zance da annabawansa, za mu ga da salo guda yake zance da su. Kowane annabi Allah zai magana da shi, kama sunansa yake kullum kai tsaye, ya wani kullum Allah ke cewa.
فقال يا آدم.
Gashi nan inda Allah yake faɗa: ya Adamu kunanta wa zawjukal jannata.
نعم. يا نوح.
Ya Nuhu bit bi salamin minna.
يا إبراهيم.
Ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya.
يا موسى.
Ya Musa innani ana Allah la ilaha illa ana.
يا داود.
Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan.
يا عيسى.
Ya Isa inni mutawaffika ilayya wa rafi'uka ilayya.
يا زكريا.
Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin.
يا يحيى.
Ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa.
ولم يخاطبه إلا يا.
To haka fa Allah yake magana da annabawa. Ya wani mun maka kaza, ya wani yi abu kaza, ya wani yi abu kaza, ya wani za mu yi maka abu kaza. Haka yake zance da su. Amma in za ka komo shi ko shugaba,
ولم يخاطبه إلا يا أيها الرسول يا أيها النبي.
Ba za ka samu inda zance Allah yake da shi ba ya zama ya kama sunansa gundarin suna, sai dai in ba zance yake da shi ba. Inda duk kaji Allah ya kama sunan ma'aikin Allah ba zance yake da shi ba, zance yake da mummuni da Muhammadun Rasulullah.
رسول الله.
Mu yake zancen da mu yake shaida mana waye Muhammad a wajensa, sai yake cewa Rasulullah. To haka duk ayar da za ka ji ya kama sunan ya faɗa, to ba da shi ake zancen ba. Amma a san da zai zancen da shi kai tsaye bai kama suna ba, sai ce ya ayyuhan nabi'u lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
يا أيها
Sai ya kira shi ya ayyuhan rasul a wata aya, a wata aya sai ya kira shi ya ayyuhal muzammil, a wata aya kuma kira shi ya ayyuhal muddassir. Ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi mai girma. Ya ayyuhan rasul, ya kai wannan manzo mai girma. Ya ayyuhal muzammil, ya kai wannan annabi mai lulluɓi. Ya ayyuhal muddassir, ya kai wannan annabi mai yafe. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
الفصل الرابع.
To wani bangin ma ya wuce wannan? A lokacin da ya kama sunan duk sauran annabawa waɗanda har ya zance da su, kama sunan su yayi kai tsaye, ya wane kurum. Amma da zai magana da shi, shi sai ya saya, sai ya ɓoye suna, sai ya kira shi da wata sifa mai fito da girmansa, mai fito da darajarsa. Wanda wannan ya aka saba in azancenmu ne na mutane, na ƙasa ne yake wa na sama irin wannan. Wanda yake sama da kai a al'adar zancenmu shi ne ba ka iya kama sunansa in za ka zance da shi, sai ka saya. Amma shi na sama in zai zance da kai, kama sunan ka zai. Ku duba ku ga yadda Ubangiji tabaraka ta'ala da ya tashi sai ya akasi. Ai shi ne na sama, amma da ya tashi zance da na ƙasa sai ya saya, bai kama sunan ba. Kuma wannan duk me azanci, me hikima cikin wannan? Mu fa Allah yake ba wa darasi. To in har shi kansa Rabbul Izzati haka yake mutunta shi, haka yake karrama shi, to ai yana cewa da mu sauran bayi, to ku shiga taitayin ku, kowa ya san irin ladabin da zai a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yau abin da aka jarabce wasu da su da shi ya mugusta, ba abin da wasu kuma suke marmari a yau irin su kama sunan gatse-gatse, wane ɗan wane, wane ɗan wane. Bai har bambami ma suke ma in mun zo a salati. Ƴar kalmar nan ta sayyidu kurin in mun ɗauko ta murna, ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu, sai a ta baluko. Dan me zaka ce masa sayyidu? A ce dai kurin Allahumma salli ala Muhammad. Wa ya sa ka? Ai ko wanda ya sa mu, ai mahalicin shi ya sa mu. Ya ce mana la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Kuma ya saka mu a inda bai kira shi da ya Muhammadu ba, bai kira shi da ya Ahmadu ba, sai kira shi da ya ayyuhar rasul, ya kira shi da ya ayyuhan nabi.
Ya kira shi da ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil.
Alayhi salatu wassalam.
Haka shi ya koya mana. Wannan ku kama sunansa ya ambata shi kai tsaye, ai matsayinsa ne. Wannan. Haka in mun koyi salati daga manzon Allah, mun je ya ce Allahumma salli ala, qulu Allahumma salli ala Muhammadin, ai shi matsayinsa ne wannan. Amma mu mun tashi za mu wannan umarnin, matsayin mu mafi kyau a tare da mu, kar mu ce Allahumma salli ala Muhammadin yadda shi ya gaya wa kan nasa. Mu ai ladabin la taj'alu du'a rasul, ai ba shi aka ladabtar ba, mu ne aka ladabtar, ba shi shugaban aka ladabtar ba, mu Allah ya ladabtar. Daga mu in mun tashi, a madadin mu faɗi yanda ya faɗa ɗin, mu sai mu ɗau wannan ladabin da Allah ya ɗora mu akai, sai mu ce Allahumma salli ala sayyidina, mu ce Allahumma salli ala rasulika Muhammad, Allahumma salli ala nabiyyika Muhammad, ko Allahumma salli ala habibika Muhammad.
Sallallahu alaihi wa ala alihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Ƙara fahimta.
الفصل الرابع.
Fasali na huɗu.
في قسمه تعالى بعظيم قدره.
A cikin rantsuwar Ubangiji tabaraka ta'ala da alƙadarin ma'aikin Allah mai girma.
قال الله تعالى.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Ya shugaba sallallahu ta'ala alaika wa alika wa sallama, wallahi Ubangiji yana rantsuwa da rayuwarka, ko kuma rayuwarka gaba ɗayanta, sukutun ɗin rayuwarka rantsuwa ce ta Allah. Rayuwarka rantsuwa ce ta Allah. Lamun nan malaman nahawu na farko suka ce lamun ibtida'i ce. Amruka asalinsa umruka ko umuruka, aka yi wato tabdilinsa, ya tashi daga umruka ko umuruka aka mayar da shi amruka, aka yi fatihin ainin. Saboda me? Saboda rantsuwa. Al'adar zancen Laraba sun saba idan za su ambaci umuru ko umru a cikin sigar rantsuwa, to ba sa gammar ainin, fataha suke mata. Balarabe ba zai ce maka la'umuruka ba ko la'umuruka ba, a sai dai ce maka la'amruka. Amma in ba a rantsuwa ba ne, zai ce maka umru ne ko ce maka umuru. Amma a rantsuwa ne sai ya fatahar ainin, sai ce amru, la'amruka. Nuhatu na farko suka ce wannan lami lami ce ta ibtida'i, wato umuruka mubtada'i ne, labarin kuma muƙaddari ne, shafaffe ne, wato kasani la'umuruka kasani, wato lallai rayuwarka rantsuwa ta ce, in ji Ubangiji ta baraka, wato ina rantsuwa da rayuwarka. Nuhatu kuma yan baya, gwanayen nahawu na baya-baya, su kuma suka ce a ba lamun ibtida'i ba ce wannan lami, muwaddi'atun bil qasari, mai share fage ce ga rantsuwa, amma ba mai shiryawa ce zuwa farin zance ba. Dan duk inda ka ganta a zancen Larabawa wannan lamun, wato su na da suna cewa lami ce ta farin zance ta ibtida, amma kuma duk inda aka ambace ta a farin zancen, to kuma za ka ga an ba da ma'anar cewa akwai rantsuwa ne a cikin zancen. Da haka malaman nahawu na ƙarshe suka gyatta, suka ce kamata a kira ta da Allahul muwaddi'atu lil qasam, lami mai sharar fage ga rantsuwa. Saboda inda duk ka ganta ba wai kurum zance aka fara ba, a rantsuwa aka yi a cikin zancen, akwai rantsuwa a cikin zancen.
اتفق أهل التفسير في هذا أنه قسم من الله جل جلاله بمدة حياة محمد صلى الله عليه وسلم.
To a nan akwai fuska biyu ga aya. La'amruka, wannan damiri gawa yake komawa?
Malaman tafsiri sun tafi gida biyu. Akwai waɗanda suka tafi cewa wato yana komawa ne da mirin ga sayyidina Lutu alaihi salatu wassalam, saboda maganar da aka ƙare aka fari la'amruka labarin annabi Lutu ne da mutanensa, inda Allah ya ƙare magana da cewa ha'ula ibanati in kuntum fa'ilina. Kuma sai Allah yake faɗa la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahu. To da haka wasu malaman sai suka ce wannan damiri ya zuwa ga annabi Nuhu, annabi Lutu ya tafi da shi Allah yake magana. Ko kuma a ɗauka ma cewa ma ba zance ne na Allah ga annabi Lutu ba, ƙarashin zancen da mala'iku suka yi ne da shi. To wasu kuma suka tafi zuwa cewa a'a, ai in kuntum fa'ilina nan a nan wannan labari na wato annabi Lut da mutanensa, a nan Allah tsayar da shi, kuma sai Allah yake ta'aliki akan wannan labari da yawa sai na Rasulullahi, sai yake wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta'aliki akan munin aikin waɗannan mutane da ƙazantar wannan aiki nasu. Sai Allah yake cewa da sayyidina Rasulullahi la'amruka innahum fi sakratihim ya'mahun. To da haka a nan alƙali da yake cewa malaman tafsiri sun gamu a bisa cewa wannan rantsuwa ce da rayuwar sayyidina Rasulullahi, wato yana nufin waɗanda suke ɗaukar cewa damirin na kafin nan ta Amurka mai komawa ne ga sayyidina Rasulullahi. In ka tafi zuwa ga masu cewa damirin mai komawa ne ga annabi Lutu, to ai kaga ba zai yi ce an yi rantsuwa kuma da sayyidina Rasulullahi. A wajen waɗancan zai zama rantsuwa aka yi da sayyidina Lutu alaihi salatu wassalam. Amma magana mafi inganci cewa da sayyidina Rasulullahi. Da haka rantsuwa Allah yi da sayyidina Rasulullahi. Kuma hakan ya fi kamata, ya fi dacewa, da in ka bincika ka bibiyi zancen Allah gaba ɗaya, babu inda Allah ya taɓa rantsewa da rayuwar wani mahaluki. Ba mahaluki da ke nufi ba, wato wani ɗan adam. Ba wani ɗan adam da Allah ya taɓa rantsuwa da rayuwarsa. Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ɗan adam ba. To ashe in har Allah zai rantsuwa a wannan aya da rayuwar wani ɗan adam, ashe wa ya fi kamata ya zama Allah ya rantsuwa da shi? Sai na Rasulullah. Za ka kai tsaye wannan rantsuwa ba da annabi Lutu aka yi ce ba, da sayyidina Rasulullahi Allah ya rantsu. Amin.
Wa asluhu dammu al-ayn min al-umuri.
Eh, asalin amruka da yawa cikin ayar, wato umruka, damar aini shi ne asali.
Min al-umuri.
Eh, daga umuru. Asalin kalmar umuru sai aka yi tahfifinta aka mai da ita umuru. Kuma saboda tanasubi tsakanin fatahar lami ta rantsuwa, sai aka saje fatahar, wato maimakon a ce la'umuruka, yau da gobe Laraba suna faɗa la'umuru la'umuru, sai suka mai da shi kurin la'amurka, sai suka saje tsakanin fatahar lamun rantsuwa ko mai share fagen rantsuwa, ita kanta ainin ta kalmar, sai suka yi fatahar ta.
ولكنها فتحت لكثرة الاستعمال.
An yi fataha ta saboda yawan aiwatar da ita, musamman a yayin rantsuwa.
ومعناه وبقائك يا محمد.
Abinda Allah yake nufi, wato ina rantsuwa da wanzuwarka baki ɗaya ya Rasulullah.
وقيل وعيشك.
An ce ma'anar la'amruka, wato Allah yana cewa ne ina rantsuwa da rayuwarka ya Muhammad.
وقيل وحياتك.
An ce kuma Allah yana rantsuwa ne wa hayatika, ina rantsuwa da rayuwar taka. Amma shi a larabci akwai bambanci tsakanin hayatu da aishu. Bahaushe ba shi da wannan azancin. Duk rayuwa mu muke cewa. Bahaushe rayuwa kurin yake cewa. Balarabe kuwa in ya ce hayatu abin da yake nufi daban, in ya ce aishu abin da yake nufi daban. Wato hayatu ita mujarradin rayuwa, Aishu kuma irin salo da yanayin yadda kake ita rayuwa shi suke sakin aishu a kansa galiba. Da haka su suna ɗan bambancewa, amma mu kurin rayuwar muke cewa. Bahaushe in ya ce rayuwa yana nufin da ita ainihin rayuwar da kuma ainihin salon yadda kake rayuwa, duk shi Bahaushe ke nufi.
وهذه
To don haka su Laraba da yake suna bambancewa, shine wasu malaman suka ce a Allah yana nufin la'amurka, yana nufin wato lahayatuka. Wasu kuma suka ce Allah yana nufin wato la'aishuka.
وهذه نهاية التعظيم وغاية البر والتشريف.
Wannan ya zama Allah ya rantse da ma'aikin Allah su kutum ɗin rayuwar manzon Allah. Allah ce yana rantsuwa da shi abinda bai taɓa yi wani ɗan adam ba. Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ɗan adam ba. Shine ƙarshen nan na shine matuƙar ban girma daga Ubangiji ga wani bawa, kuma shine maƙuran nan na kyautatawar Allah da ɗaukakawarsa ga ƙadarin bawa.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faɗa, Allah ƙara da gare su da ɗan da uban.
ما خلق الله تعالى.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai taɓa halittar wani abin halitta ba.
وما زرع.
Wa ma zara, Ubangiji bai taɓa shata halittar abin da ya nufin ya halitta ɗin ba.
وما برأ نفسا.
Ubangiji bai kuma taɓa wato fiƙe ko kirfa halittar wanda ya shata halittar tasa ba.
أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم.
Duk ana sakin halitta halitta a kansu, halaka, dara'a, bara'a, amma akwai ɗan tafsiri a bisa makamin ta haƙiƙi. Halaka ka iya sakin halittar kurin ya halitta ko ya nufin halitta. Kuma zara'a da ya nufin halitta kuma sai ya shata ya yake son wannan halittar da yake nufin zai halitta, to yaya za ta kasance? To zara'a kenan. To bara'a kuma, to bayan ya gama shata yanda yake so halittar ta kasance, to kuma ya zama kuma ya kirfa ta daidai da yadda ya shata din. Za kamar maɗinki, in maɗinki ya ce in zai ɗinki, farkon abin da zai fara shata shine fasali, fasalin ɗinki shi zai fara. To amma me kuke kira fasali tukuna?
A samu almakashi.
A to ba fasali zai fara.
Au, au.
Shatawa zai fara, shatawa zai fara. In ya fara shatawa, to sannan kuma ya fasalta abin da ya shata ɗin. Bayan ya shata, sannan sai ya fasalta abin da ya shata ɗin, sannan kuma sai kuma ya ɗinka. To haka Allah yake halitta. Ubangiji yana nufin halitta kuma yana shata yadda yake so halittar ta zama, sannan kuma ya yi fasalin abin da ya shata na yadda yake so halittar ta zama, sannan kuma ya halicci abin daidai da yadda ya shata ya fasalta ɗin. To don haka ya kira kansa da Khaliqu, ya kira kansa da Bari'u, ya kira kansa da Musawwiru. Musawwiru shine zari'u, shine zari'u. Zara'a ma'anarsu guda da sawwara a wannan fuska.
ما تعالى وما زرع وما برأ نفسا.
To shine Ubangiji bai taɓa nufatar ya halicci wata rai ba, bai taɓa shata halittar wata rai ba, bai taɓa fasalta halittar wata rai ba wadda ta fi girma a wajensa daga Sayyidina Rasulullahi.
من محمد
Ba wani makhluki da Allah ya taɓa nufin ya halitta mafi girma a wajensa daga Sayyidina Rasulullahi.
وما سمعت الله تعالى أقسم بحياة أحد غيره.
Ban taɓa jin a duk zancen Allah inda Allah ya taɓa rantsuwa da rayuwar wani mutum ba in ba Sayyidina Rasulullahi.
نعم. وقال أبو الجوزاء.
Mallam Abul Jauza'i ya faɗa.
ما أقسم الله تعالى بحياة أحد غير محمد صلى الله عليه وسلم.
Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani mutum ba, in dai bil adam ne Allah bai taɓa rantsuwa da shi ba, sai sayyidina Rasulullah.
لأنه أكرم.
To ana akwai tambaya, ko na ce akwai wata matsala, yake da ita ce tambaya.
نعم.
Me hukuncin rantsuwa da wani Allah? Ka rantse da wani Allah, me hukuncinsa? To akwai saɓani tsakanin malamai in za mu yi tahqiqin mas'alar ta rantsuwa da wani Allah. Abin da ya fi shahara a wajen mutane haramcin, amma bisa tahqiqi ba haka mas'alar take ba. Yin rantsuwa da wani Allah malamai sun yi saɓani a ciki, amma in ka duba da dama da littattafan malamai za ka ga suna gaba gaɗin cewa an yi ijima'i, an yi ijima'a, ba a yi ijima'i, an yi saɓani. Matsala ce wacce aka yi saɓani a kanta, ba wadda aka yi ijima'i a kanta ba. Kuma saɓanin na malamai ya fara tun daga halacci har zuwa ga kafirci. Akwai daga malamai waɗanda suke ganin halal ne, akwai daga malamai waɗanda suke ganin makaruhi ne, akwai daga gare su waɗanda suke ganin haramun ne, akwai kuma masu ganin ma kafirci ne ko shirka ka rantse da wani Allah. Amma magana ta gaskiya, ta haƙiƙa, ingantacciya, rantsuwa da wani Allah tabaraka ta'ala halacci da nassin kitabu da sunna ta sayyidina Rasulullah. Alƙur'ani wani tabaraka ta'ala ya rantse da waninsa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba. Wasama'i wa tsari wan najmi idha hawa wal asri. Gashi nan haka za ka yi ta ji Ubangiji tabaraka ta'ala nan ma gashi ya rantse da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la'amruka.
والعاديات.
Gashi nan wal adiyati wal layli wad duhi wash shamsi wa duhaha wal qamari kuma har yau idza talaha wan nahari wal layli idza yaghsha was sama'i wal ardi wa nafsin. To duk wani Allah ne, Allah ya rantse da su. Haka nan ka komo sunnar sayyidina Rasulullahi, sunna ta sayyidina Rasulullahi, za ka samu wannan shine wato doron sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah akwai sunanu burjik sun zo inda ma'aikin Allah ya yi rantsuwa da wani Allah, ba a hadisi ɗaya ba, ba a hadisi biyu ba, a hadisi uku ba. Da gaske dai gashi nan a cikin daga littafai na sunna, kar ma mu tafi da nisa, Muwaɗɗa. Gashi nan cikin Muwaɗɗa inda aka kawo, amma na cikin Muwaɗɗa ba rantsuwa ce ba ta sayyidina Rasulullahi ba ce, ta sayyidina Abubakar ce, inda sayyidina Abubakar ne yake yin rantsuwa, inda yake faɗa wa abika ma lailuka bi layli sariqin. Yana nan cikin Muwaɗɗa wannan. Wa abika, waye mai faɗar wannan? Sayyidina Abubakar. To shi sayyidina Abubakar dama mai koyi ne da sayyidina Rasulullahi, ba shi ne mai bayar da hukuncin ba. Na istishhari da shi don in tabbata muku cewa abinda aka ruwaita daga manzon Allah ɗin ma'anarsa kenan halacce. Saboda gashi su kansu daga sahabban akwai waɗanda suke sun yi haka ɗin. Za ka ashe abinda suka fahimta kenan daga zancen ma'aikin Allah ɗin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ko da yake akwai kuma ba'alin masu kuma fahimtar cewa bai halatta ɗin ba daga sahabban, kamar sayyidina Umar. Shi a wajen sayyidina Umar bai halatta ba, amma kaga a wajen sayyidina Abubakar ya halatta. Dan gashi a cikin Muwaɗɗa muna karantowa sayyidina Abubakar ya ce wa abika ma lailuka bi layli sariqai. Don muka komo kai tsaye daga Aikin ma'aikin Allah ɗin. Za mu ga inda sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake faɗa ga wani balaraban ƙauye. Ya zo yake tambayar sayyidina Rasulullahi abubuwan da Allah ya ɗora a kan bayi. Ma'aikin Allah ya dinga zayyano masa. In ya faɗa sai ya ce, ya tambaye shi game da sallah, wai me Allah ya tilasta min ne game da sallah? Ma'aikin Allah ya gaya masa salloli biyar. Ya tambayi ma'aikin Allah, to kuma azumi, wani azumi Allah ya tilasta min ne wanda dole sai na yi shi? Manzo Allah ya gaya masa azumin Ramadan kurum. Ya tambayi ma'aikin Allah, to kuma a zakka ba, a dukiya, me Allah ya wajabta wanda sai na fitar daga dukiyata? Ma'aikin Allah ya gaya masa zakka. Bayan duk ya gama zayyana masa waɗannan rukunai na musulunci, sai balarabar ƙauyen yake rantsewa da Allah, yake cewa, to na rantse maka da Allah, ya ce ba zai ƙara ba, ba zai rage ba akan wannan wajibai farillai da manzo Allah ya faɗa. Balarabar ƙauye ce da sai na Rasulullah ya ce, to ni fa a iya nan zan tsaya, babu daɗi babu rage, ba wata nafila ni da zan yi, amma ko ba zan taƙaita ba, duk farillan nan sai na yi su yadda ka zayyana musu, amma ba zan yi wata nafila ba. Ya rantse da Allah akan haka. To sai na Rasulullahi sai yake gaya wa sahabbai, sai yake cewa, wato aflaha wa abihi in sadaqa. Sai ma'aikin Allah yake cewa da sahabban, ina rantse muku da babansa, ya gama rabauta, ya tsira, in dai ya gaskata cewa zai aikata farillan, ba zai tauye su ba. Manzo Allah ya ce to ya rabauta, ya gama tsira. Ina rantsuwa kuma da wa? Da babansa, shi balarabar ƙauye. Amin. A wani lafazin ma'aikin Allah ya ce da halal jannata wa abihi in sadaka. Manzo Allah ya ce da su, to ina rantse muku da babansa, sai ya shiga aljanna in dai gaskata akan abin da ya faɗa. Da wannan hadisi yana nan a cikin littattafai na sunna kamar Tirmidhi, kamar Darimi, kamar Muslim ma. Har cikin Sahih Muslim wannan hadisi yana nan. Hadisi ne ingantacce, ba wani mai masanin hadisi da yake da suka a kansa, ingantacce ne. Manzo Allah ya yi rantsuwa da baban balaraban ƙauye. Misali ya a gaban ma'aikin Allah da shi da Sayyidina Umar akan Abu Sufyan a lokacin buɗe Makka, wanda Sayyidina Abbas ya ba wa Sayyidina Muawiya kariya, ba Muawiya ba, Abu Sufyan, ya ba Abu Sufyan kariya. Shi kuma Sayyidina Umar ya kafe fafur ba za a ba shi wannan kariya. To da suka yi ‘yan musayya wuri a gaban ma'aikin Allah, har ta kai ga haddin da Sayyidina Abbas yake gaya wa Sayyidina Umar a gaban ma'aikin Allah, sai ke cewa da shi, wa abika innaka la fahishu. Sayyidina Abbas ne yake gaya wa Sayyidina Umar wannan, wa abika innaka la fahishu. Yana nan cikin Musnad na Imam Abdul Razzaq. Haka nan Sayyidina Rasulullahi ya faɗa ga wani bawan Allah da ya zo shi kuma ke tambayar Sayyidina Rasulullahi, yake cewa, ya Rasulullahi, an bi'ini ko na bi'ini bi haqqin nasi minni bi husni suhbati. A dukkan mutane, ya Rasulullahi, ba ni labarin wa ya fi cancanta in kyautata abota ta sa. Sai Sayyidina Rasulullahi yake cewa da shi, na'am wa abika la tunabba'anna. Ya ce haka lamarin yake, ya ce ina rantse ma da babanka zan gaya maka ko wanda ya fi cancanta ka kyautata abota ta sa a cikin mutane baki ɗaya. Kaga a nan ma ya rantse da baban wannan mai tambaya. Sai Sayyidina Rasulullah ya ce da shi, wanda duk a cikin mutane ya fi cancanta ka kyautata abuta ta sa? Sai na Rasulullah ya ce ummuka, ce mahaifiyarka. Sai ya sake cewa da ma'aikin Allah, sannan wa? Sai ma'aikin Allah ya sake cewa da shi, babarka. Sai ya sake tambayar Sayyidina Rasulullah, sannan wa? Sannan a na uku Sayyidina Rasulullah ya ce da shi, mahaifinka. Wannan yana nan a cikin wato Musannaf na Ibn Abi Shayba.
Yana nan a cikin Sunan na Ibn Majah. Har wa yau wani ya zo yana tambayar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wato cewa a dukkan sadakoki da mumini zai, wace sadaka ce mafi girma ko mafi cikar lada a wajen Allah? Shi ma da wanzan Allah zai bashi amsa sai ce da shi, amma wa'abika la tunabba annu. Yace to tare hankalinka, ina rantsuwa da babanka zan gaya maka kuwa wace sadaka ce tafi lada tafi girma a wajen Allah wacce mumini zai ta. Shi sai na Rasulullah yake cewa an tusdiqa, kai sadaka, wa anta sahihun shahihun, kana cikin cikar ƙoshin lafiyarka kuma kana kwaɗayin abin da ka sadaukantar da shi ɗin, ba abin da dama kai ma ko ya ginshe ka ne ko ba ka da buƙatarsa ka ɗauka can kamar ciko ne yake tare da kai, abin da kai a kan kanka kana marmarinsa kana kwaɗayinsa kuma kana cikin halin lafiya, ba wani ibtila'i da Allah ya saukar gare ka ba bare ka soma tunanin yin tattalin lahira. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kuma sannan takhshal faqra, kana halin da kana gudun talauci, wato kana halin buƙatar abu. Sannan kuma wata mulul baƙa'a, a hali kake na kana burin cewa ajalinka ba yanzu ba tukuna, ba lokacin da ka ɗebi hasu ka ɗebi rai da rayuwa ba. Wala tumhalu hatta idza balagatul hulquma, ba a lokacin da ya zama ka shiga cikin yanayin da wato an jinkirta maka ranka tana kaiwa tana komowa za ta fita ba. Sannan qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kana li fulanin, ba a lokacin da ba sadakar da kai ta a lokacin da ka zo gargara ka ɗebe haso da rayuwa, sannan ka dinga kuma sadaukantar da kayayyakinka, abubuwan da ka mallaka, a wani fili na na waje kaza a ba wani, gidana na waje kaza a mota ta kaza a ba wani, a cikin akawun ɗina na banki kaza a ɗibi miliyan kaza a ba wani kaza. Manzo Allah ya ce ba irin wannan ba, sannan ka ɗibi haso da rayuwa. Ko kuma a wani yana ji na bashi, akwai kaza na wani a wuyana a biya bani, wani kaza a biya wani abu kaza. Manzo Allah ya ce ba kana cikin irin wannan yanayi. Da ka sadaka mafi lada mafi girma a wajen Allah ita ce sadakar da kana cikin ƙoshin lafiyarka, kana kuma cikin faɗin burinka na cewa rayuwar mutuwa ba yanzu ba, kuma kana kwaɗayin shi abin da ka bayar ɗin, kuma kana cikin buƙatarsa ba ka wadaci gabansa ba. To ba sadakar da za ka yi a wajen Allah tafi lada kuma tafi girma daga irin wannan sadaka. Allah ka hore mana. To wannan bayanin sai dai mu ƙarasa shi in Allah ya kai mu gobe insha Allah.
Tambaya kan hadisin da aka fara su aka ce ba ya kamata a yi abokantaka da shi, aka ce uwa sau uku, uba Sau biyu.
sau biyu.
Wanda yana son cewa akwai fifiko tsakanin biyayyar uwa da uba, in za ta yi musu wani birri wani ihsani na ta sai ya fi yawa sannan.
Fuskar yadda za ka gabatar da biyayyar tata a kan ta mahaifi, ai ba fuska guda ɗaya ba ce, fuskoki ne. Wannan da ka faɗa tana da gaske, mutum zai iya yi, za ka iya ya zama ka yi aiki da wannan koyarwar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. In kai haka ma ka yi aiki da wannan koyarwar.
Sai ke kukan duk abin da suka samu sai sannan uwa sannan shi kuma su san masa suka kafa masa hujja da wannan.
Sai a jawo masa a gaya masa ga abin da manzon Allah ya Yi sun yi daidai.
Sun yi daidai.
Sun yi daidai. Duk wanda yake korafi da ayansa cewa an san tashin wani isani sun fi kawar na uwarsu a kan nasa, to sai a jawo masa wannan abin da shugaba ya faɗa, a kwantar masa da hankali. Aiki suka yi da koyarwa ma'aikin Allah. Amma abin da suka yi sun yi daidai.
Ko ba wannan ne kullum ba, ai suna da yawa hadisan. Wannan saboda akwai mahallin shahidin ne a ciki na kawo, amma hadisi waɗanda ma'aikin Allah yake gabatar da biyayya ga uwa akan biyayya ga uba, ai suna nan burjik rututu. Manzon Allah ya faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Eh? Amin. Ko ma ko cikin Alƙur'ani, ko ma mana. Ko Alƙur'ani haka nasin Alƙur'ani ayi nuna. Da aka ce ka bi iyayen guda biyu, amma da aka tashi baka misali da cancanta su ga biyayya, misalin ma Allah ya kawo, misalin kuma Allah ya kawo. Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra hali, izilli su'ali ya qalbi wa hali, ajirni min al-niran ya khayra wali, وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إلى أمره شطا. To akwai ƙarashin bayani sosai, saboda ban gangaro kan abin da kuka fi sani ba na haramcin da hujjojin haramcin. Hadisi sananne a wajen ku, manzon Allah yana cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. To muna nan tafa a kansu insha Allah. Amin.